والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal TV, a shirinmu na Zuriya ta Gari, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a kullum, kowane mako mukan ɗauko bayanai akan yadda za a samar da wato ingantacciyar tarbiyya domin samun zuri'a ta gari a cikin gidajenmu. A makon da ya gabata mun tattauna akan wasu matsaloli masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce an warware su, an shawo kansu a lokacin wato yaranta ta farko ga yaro, wato daga shekara tun haihuwan shi har zuwa shekarun shiga makaranta, 6 zuwa 7 kenan. Wa'annan matsaloli wa'anda muka tattauna a kansu da wa'anda mishkiloli ne da su iyaye sukan yawan kai wato koke wajen malaman tarbiyya akan suna samun yaransu, sawa'un tsoro ko kuma ƙarya ko sata ko kuma yin fitsarin kwanci da sauran abubuwan da suka yi kama da wannan. Kuma mun faɗi gwaggwado irin hanyoyin da ya kamata a bi domin a magance wato wa'annan matsaloli. Yau muna ɗauke da wani bayani akan wato abubuwan da ya kamata idan mun san mishkiloli, to akwai abubuwan da ya kamata a ce a wannan lokacin aka fara ɗora wa yaro su, ya fara hawa turba irin ta wato abin da ya kama da wannan. Wato yaro yana da wasu abubuwa, buƙatu wa'anda ya kamata a ce ya same su tun yana yaro, inda za su mashi tasiri a rayuwan shi. Akwai abin da ake cewa istiqlal, wato ya ji shi cewa yana da ra'ayi na kanshi. Ba daidai ba ne a ce yaronka tun yana ɗan shekara 6, 7, tun ma yana ƙarami, ba daidai ba ne a ce komai sai ya koma zuwa gare ka, kai za ka dinga lurar da shi, ka ce yayi kaza, yayi kaza, mana shi bai da tunanin kanshi. Wannan kuskure ne. Yana buƙatan a yi tanmiya, wato a haɓaka istiqlal, jin cewa shi yana da ra'ayin shi na kanshi, yana da zaɓin shi. Misali, idan muka zo a kayan sallah, bai kamata a ce lokacin da yaro ya fara wayo, ya fara magana ba, kai za ka zaɓa mashi kala da launin kayan sallan da zai yi amfani da su. Ya kamata ka bar mashi zaɓi wace kala yake so, domin ya saba da tsaban zauƙi, wato ya ji cewa shi akwai abin da yake so a cikin kaya, akwai kalolin da yake so, akwai abin da ke burge shi. Haka idan an zo abinci, kun tafi siyan abinci a wani shagon abinci ko wanda ake sai da wasu ciye-ciye ko biskit, a tambaye shi me yake so, ba wai a ɗauko a bashi a ce gashi ba. Kana iya cewa ko kina iya cewa mahaifiya, to ai kila bai san wanda yake so, bai san daɗi ba. Eh, ka bar shi ya zaɓa. Idan ya zaɓa ya ji bai da daɗi, daga ranar ya san cewa wannan bai da daɗi, ya san yadda zai ya zaɓi mai daɗi. Don haka za mu yi magana akan istiqlaliya. Na biyu, yaro yana da buƙatuwa zuwa wani abu da ake cewa wato hubbu dhat, ya cewa yana son kanshi, shi karan kanshi, yana burge kanshi. Wannan kuma ta hanyoyi da dama da za ka iya gina wannan wato a cikin rayuwar yaro. Na uku, yana daga cikin abubuwan da ya kamata a gina yaro a kan shi shine tahammulul mas'uliya, wato a koya mashi wato ɗaukan Nauyi na wani abu. Abinda ake cewa tahammulul mas'uliya shine ka koya mashi cewa tun yana wannan shekarun, idan yana da ƙanne, yana da say, wato yana da abin da zai ce akan ƙannen nan. Idan za su fita, to ga ƙannen ka nan, ka kula da su, ku je shago ku siyo kaza ku dawo. In kun je makaranta, idan an fito tara, abincinsu yana wurinka, kuɗin tara yana wajen ka. Ɗan shekara 4, 5, 6, idan yana da ƙanne ka ba shi, kasance shi zai raba musu. Ya fara ɗaukar responsibility, wato nauye-nauye, ya saba da su. Domin yaron da ya taso da wannan ɗaukar nauye-nauye zai iya tafiyar da rayuwar shi ko da yana wato da shekaru ƙanana. Wani malaminmu yake ba mu labari akan cewa yana ɗan shekara 9 daga ƙasar Sudan, malamin shi yake tura shi, wanda shi aka barwa wasiya gare shi cewa ya dinga kula da shi bayan baban shi ya rasu, ke tura shi daga Sudan har zuwa Misra, ya hau jirgin ƙasa ya je ya siyo littafai ya dawo. Tun yana ɗan shekara 9 malamin shi ya tafiya da shi zuwa ƙasar Maghrib, Morocco, daga Sudan saboda ya nemi ilimi. An koya mashi me? Tahammulul mas'uliyya. Na san yare da dama waɗanda tun suna shekara 9, 10 suke kula da wato al'amarin gida gaba ɗaya, cefane da kasafi na kuɗi na gida, wanda mahaifan suka taso da su akan haka. Wanda wannan zai sa idan wani abu ya faru na rasuwa ko tafiyan mahaifi ko mahaifiya, zai iya kula da gida. Haka ita ma yarinya karama idan aka barta za ta iya kula da gida, ta iya girki tun tana shekara 5, 6, 7, za a iya koya mata, za ta iya ɗora ta yi wa 'yan uwanta abinci. Haka idan ta ƙara zuwa shekara 7, 8, za ga tana iya wasu abubuwa. Mas'uliyya, tahammulul mas'uliyya. Haka koya wa yaro wani abu da ake cewa mubadara. Mubadara, a taso da yaro a wannan lokacin da mubadara. Mubadara shine ma'ana yaro ya tashi ya yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ba tare da wani ya neme shi ba. Ita ke ake cewa mubadara. Lokacin da ake buƙata a yi kaza, ko a rufe gida, ko a buɗe gida, ko a je a karɓo mai wani abu ya zo kofan gida yana so a karɓo, ba sai an ce wani tashi ka je ba, ya san cewa zai je. Ko da akwai mutum 10 a wajen, ko da akwai mutum 5 a wajen, baya jiran sai an kira sunan shi, zai tafi. Wannan yana buƙatar yaro wato ya kasance yana da shi. Sannan yana da haja har yanzu a yi mai ibtikara, ƙago abubuwa, yin tunanin warware matsaloli, ƙago sababbin abubuwa yana daga cikin abubuwan da ya kamata a koya wa yaro. Idan muka koma muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu ga yadda malaman tarbiyya suka tattauna akan wannan matsala, wato abun da ya kamata a koya wa yaro. Na farko, mu ɗauki misali buƙatun shi zuwa ga istiqlal, wato ya kasance yana jin cewa shi wato mutum ne yana da shakhsiya, yana da mutuntaka tashi ta kan shi, yana da ra'ayin shi, yana da zaɓin shi, yana da gani abin da yake gani ya kamata a yi. Za ka iya cewa wannan zai ja ya dinga ɗaga kai da girman kai ga mahaifan shi cewa shi sai abin da ya ce. A'a, akwai bambanci da cewa sai abin da ya ce da kuma ra'ayi. Ko da yaushe mu nuna wa yara cewa suna da ra'ayi, kada su zama cewa su ko da yaushe in ma'a sai abin da wani ya ce za su bi. Idan ya wani ya zo ya ce musu ku zo mu tafi nan, shikenan za su tafi. Ba za su tambaye shi saboda me ba, ya aka yi, ina za mu tafi. Istiklaliya take sa yaro idan an zo wasa tsakanin abokai, idan aka ce za a yi wani abu wanda bai dace bai ce shi ba zai ba, bai tare da su. Amma rashin istiklaliya yana tsoron a ce shi warare ne, don haka zai yi ƙoƙari ya bi duk abin da abokan shi suka ce, duk abin da wato suka faɗa shi zai bi, saboda bai da shakhsiya, yana narkewa cikin wato ɗabi'ar wasu. Yaro ne ya zo, kamar yadda wasu 'yan uwa mata suke bani labari, yaro ne ya zo ya tara abokai ko kuma 'yan unguwansu, yara yana cewa ɗan shi'a ne, yaran ƙarami ne, an koya mashi, yana cewa duk abin da na ce ku faɗa, idan ba ku faɗa ba zan zane ku. Ya fara zagin Abubakar da Umar da Uthman. Yara suna bin shi, su ma suna zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ba a ɗora su akan istiqlaliya ba, an ɗora su akan imma'iyya, wato biye wani da bin abin da yi. Taban yan uwa, Idan muna magana akan tarbiyya, ina magana ne akan nan babin tarbiyya, tare da cewa asali al'amari ne na addini, amma muna kallo a mahanga ta tarbiyya yanzu. Ka san yaron ka cewa zai iya, za ka iya bashi protect, za ka iya bashi wiƙaya, za ka bashi kariya daga wasu abubuwa ta hanyar bashi istiklaliya. Lokacin da yaron ka wani ya zo yana son ya yi wasan banza da shi, ko kuma ya taɓa mashi al'aura, ko kuma yarinyanka yarka, idan ya kasance tana da shakhsiya, tana da istiklaliya, a kai tsaye za ta ƙi, ko kuma ya ƙi yaron, ko ya nuna rashin yardan shi, ko bai san wannan ba, mahaifin shi ya hana, baban shi ya hana, ya tafi. Amma idan in ma'a ne fa, zai biye wa wannan da yake so ya wasa da shi ko ya koya mashi wannan ɗabi'a. Idan yaro yana da istiklaliya, ba kasafai yake saurin ɗaukan ɗabi'u ba sai wanda ya samu iyayen shi da magabatan shi suna yi, wato abokai ba su cika mashi tasiri ba, sai dai musu tasiri. Don haka istiklaliya, sa wa yaro cewa shi ya je yana da shakhsiya, yana da ra'ayi nashi, to abu ne mai muhimmanci sosai a rayuwar yaro, wanda muna ganin shi da sauƙi ko kuma bai da muhimmanci. Wa'anne hanyoyi ne za ka yi tarmiya, wato za ka haɓaka istiklaliya, wato yaro ka bashi zaɓi a cikin wato kayan sawa, misali kayan sallah, takalmin da zai sa, ka bashi zaɓi, me kake so, me za ka sa, wani kala kake zaɓa, ja kake so ko fari, wani kala ce ka fi so, idan an je sayan ice cream ko an je wani abu, wani kala kake so, wani ɗanɗano kake so, na chocolate ko na madara ko na kaza. A ka ba shi zaɓi ga abubuwa irin waɗanda ba wai ra'ayi ba ne na canza gida ko kuma ta'amuli ko ka sanya shi makaranta kaza ko a'a, abubuwa waɗanda suke gwargwadon tunanin shi. Daga nan kuma ana ɗagawa yana tafiya gaba, ya gama firamare, ya fara hankali, wace makaranta kake so? Junior secondary school kaza nake so. Saboda me kake son ta? Yi mishi hiwa. A na ga kawai kayan su, to ai ba dan kaya ake zaɓen makaranta ba, sai ka wajjaha shi, ka lura da shi. To wannan zai taimaka sosai wajen yaro ya samu wato shi yana da rayuwa tashi wadda yake zaɓen abin da yake so. Wannan shi zai sa idan aka kawo abubuwa a gida, aka kawo yanke wani hukunci ko wani abu, zai tambaya saboda me, ina za a je da mu, me yasa za a yi kaza, me yasa ba za a yi kaza ba, ni ina ganin a yi kaza. Wannan yana da kyau ya ba da ra'ayi, ya ba da ra'ayin shi, ba raini ba ne kuma ya ji cewa zai iya kawo shawara a matsayin shawara domin ka tada shi akan mabda shura, kuma tada shi akan haka shi yasa shi ma nan gaba duk abin da zai zo ya shawarci baba, domin baba ko mama tana tambayan shi me kake so, me ra'ayinka, ya kake so a yi kaza. Abin da yake kuskure ba wai ana nufin idan ka tambaye shi ba ko da abu ka tabbatar da halaka ce ko wani abu zaka tafi da shi, a'a, zaka lura da shi ka cewa wannan abun bai da kyau saboda kaza da kaza da kaza, baka ganin kaza. Amma kada ka yi ƙoƙari abun da yake yana da kyau ɗin ka juyar da shi da gangan saboda ba ra'ayinka ba ne, ko yayi tsada ko yayi kaza. Idan yayi tsada, abu ne yake so mai tsada, ka fito fili ka faɗa masa cewa gaskiya yayi tsada sosai, kuɗin shi sun yawa, kuma bai kamata mu cire kuɗi anyhow, mu cire su yadda muka ga dama ba. Ko da abu yayi tsada, akwai wanda ya fi shi arha kuma zai ba da irin abun da kake buƙata ko na ɗanɗano ko kuma kala, kuma bai kai tsadan shi ba. Don me za mu cire kuɗi da yawa ga abun da akwai wanda bai kai kuɗin shi? Ka lura da shi domin wannan kana wato jona, kana kaman kana ɗan wato kana tsara ƙwaƙwalwar shi ne domin ya gane inda ake tunani. Yan uwa, ko da yaushe hiwar, wato tattaunawa tsakaninka da yaronka, suna taimakawa sosai wajen ka haɓaka mashi wato rayuwar shi ta nan gaba. Don haka cikin hanyoyin da ake yi, ka bashi zaɓi akan abubuwa da dama waɗanda kake ganin ya cancanci a bashi zaɓi, kamar na ambata nau'in abinci, nau'in kayan sawa idan ya fara girma, nau'in makarantar da zai shiga nan gaba, har nau'in course ɗin da zai zaɓa. Da yawa iyaye sukan yi kuskure su tirsasa wa yaron su har course ɗin da zai bi, ya kai ma shekaran jami'a, amma ana so a tirsasa mashi course ɗin da zai zaɓa. Ba shi zai zaɓa maka shi. Wannan kuskure ne. Yana da zaɓi na shi, yana da kaza. Dole ya kasance idan akwai kuskure, akwai wata matsala ta shari'a da take hanawa ko za ta cutar da shi wanda bai iya hangowa ba, a fito a yi mashi bayani fili. Yana da hankali, zai iya idraki, zai iya gane abin da ake nufi.
To don haka wannan buƙatar shi zuwa ga haɓaka istiklaliya abu ne mai muhimmanci. Tun daga wa'annan shekarun za a fara, ballantana kuma mu je shekara 10, shekara 15 har zuwa 20, yaro ya kasance yana da istiklaliya, wato yana da ra'ayin kanshi, yana da zaɓin kanshi, yana da abun da yake gani. Amma kuma za a koya mashi isar da wannan saƙon cikin ladabi. Dama mun yi magana da za a magance yawan kukan shi ko kuma harzuka da fushi. Idan yana ganin cewa sai an mashi kaza ya dinga fushi da birgima, ya za a magance shi? Don haka mutum ne mai hankali wanda za ka yi wa bayanin abin da ya kamata kuma ya fahimta kuma ya riski abin da kake nufi ya aiwatar maka. Wannan wato buƙatuwan yaro kenan zuwa abin da ake cewa wato istiklaliya. Idan muka je ga abu biyu na biyu, buƙatuwan yaro na hubbu zat, ya ji cewa yana son kanshi. Wato dole ne yaro ya ji cewa shi ba abin rewa nawa ba ne ga kanshi, balle kuma tsakanin tsaran shi. Wani yaro yadda ake barin shi ba wanka ba, a tsara mashi ba, takalmin shi ya tsinke, bai da kaya, yana so ya aski ba a bashi kuɗin ya je ya aski ba, har ya zo cikin tsararrakin shi da abokan shi na unguwa ko inda suke haɗuwa makaranta shine abin tsarguwa. Sai ya ji ya fara kyamar kanshi. Wa ya haifar mashi wannan? Iyayen shi. Sai ya ji yana jin haushin kanshi, sai ya ji cewa shi ba komai ba ne. To don haka wannan kuskure ne a tarbiyya. Dole mu nuna wa yaro wato cewa shi wani abu ne, ya ji yana son kanshi ta hanyar mu dinga yaban abubuwan da yake masu kyau, muna shajja'a shi, muna ƙarfafa shi a kansu. Idan ya ci jarabawa, ko da na 10 ya yi, amma dai ya ci, akwai mawaɗin da ya ci, akwai mawaɗin da ya faɗi, akwai kuma akwai wato abubuwan da ya ci, akwai abubuwan da ya faɗi, sannan a ajinsu akwai waɗanda ya tserewa. Dole mu shajja'a shi, mu nuna cewa ya yi ƙoƙari, musamman idan ya zo na ɗaya, na biyu, na uku, a yi wata kyauta ko a mashi wani walima, ya ji cewa shi wani abu ne a cikin mujtama, kuma shi zai iya ba da gudunmuwa a cikin wannan society da waɗannan al'umma da yake ciki. To wannan buƙatuwan shi zuwa ga hubbu dhat, ya ji yana son kanshi, a daina gwale shi idan yana magana, idan an zo cikin tsararraki ko abokai ko yan uwa ko yi, a daina sukan shi ana cewa kaza kaza, gashi nan dolo bai sani ba. Wannan yana harzuka shi musamman a gaban kannen shi idan yana da kanne, wannan yana ba shi haushi. Da mace ita ma, a budurwa ko kuma yarinya da taso, duka yara ba sa son irin wannan, musamman mahaifi ya dinga muƙarana, ya dinga cewa to kwatanta shi da wani, ce ga ɗan gidan wane nan, gashi nan kaga ya fi ka komai, ya yi kaza, ya yi kaza, kai ba kai ba. Wannan kuskure ne. Kowa yana da irin rayuwar shi da Allah subhanahu ta'ala ya tsara mashi da yadda yake tafiyar da ita. Don haka ka kwatanta yaron ka da wani, kai ƙoƙarin yaron ka ya zama abin da kake so. Ana ba da cewa wani yaro mahaifin shi ya ce mashi ga kanan kai dolo, baka san komai, baka gane komai. Napoleon ya faɗi, wani cikin jagororin da Faransawa da suka jagoranci Misra, lokacin da yana daidai kai shi ke yin na ɗaya a ajinsu, amma kai ga kanan baka yi komai. Kamar yadda muke buga ce ba ga su malam wane ba sun yi kaza, sun yi kaza, kai ga kanan komai baka sani ba, ga ɗan gidan wane. Sai yaron ya kada baki yake cewa kai ma baba, ai Napoleon lokacin da ya kai shekarunka ya zama shine shugaban Egypt, Misra, kai kuma me ka zama a yanzu a inda kake? To kun ga shi ma yaro ya mai mashi da musulman kenan. Ba a kwatanta yaro da waɗanda suke wasu wai don sun yi wani abu sun fi shi, a'a, sai dai abin da ake buƙatar cewa kai ka yi ƙoƙari, wa ya zo muku na ɗaya? Wane, ina son ka zama ka fi shi. Ai ba ƙwaƙwalwa ya fi ka ba, kana da ƙoƙari irin nashi, ka dage kawai. Matsalan ka idan aka ce ka yi wasa awa ɗaya, sai ka je ka yi awa 2, ko sai ka ɓace mu ta neman ka ba ka yi assignment ba. Don haka dinga dawowa. Kaga yanzu kana fara nuna mashi inda matsalan shi take tare da yabon shi da cin nasaran da ya samu. To kaga sai ka ga ya samu ko da yaushe yana kula, domin kana nuna mai cewa ai wani nan da ya zo na ɗaya shi ma yana iya zuwa na ɗaya, kuma kila ma haka faɗi kyautan da zaka bashi in ya zo na ɗaya. Takan yi wannan lokacin kuma bai zo na ɗayan ba, ya zo maka na biyu, zaka ce ya yi ƙoƙari ko ya ƙara haɓakawa, masha Allah. Ko kuma a'a, nafsin daidai abin da result ɗin da ya kawo last semester ko last term shine result, amma kuma a da ya samu a mathematics ya samu 70, yanzu ya samu 80, da ya samu kaza. Me za ka yi ka ji daɗi? A kaga wannan da kana da matsala a wannan, yanzu ka gyara shi. Da kana da matsala a wannan, yanzu ka gyara shi. Da kana da Haka za ka dinga mashi bayani wato irin yadda abubuwa suke kasancewa na wato haɓaka shi wato akan matsala ta karatu, musamman na aji. Kada ka yadda ka gwale shi ko ka nuna mashi cewa wani yafi. To wannan zaka sa a zuciyar shi cewa lalle yana da wato kima a karan kanshi, kuma yana yin wasu abubuwa, wato akwai cin nasara. Shi suke cewa ko a wajen wasa, ka bari yaro ya yi wata wasa da kaya abin da suke tabbatattu. Misali, ka kawo mashi laka ko ƙasa da zai yi gida, ko ya gidan laka, ko wani abu wanda zai gan shi na kullum yana ganin shi, na ganin cewa shi ya yi wannan, ya yi succeeding din yin abu kaza, ya ci nasarar yin abu, gashi na a gaban shi. To yana jin daɗi wannan a rayuwar shi, yana samun ci gaba kenan da haɓaka. To wannan a sashe mai muhimmanci ne, wato wanda yake shine sashen wato haɓaka yaro ta fuskan ya ji cewa yana son kanshi, kada ya rena kanshi, kada ya ga cewa duk tsaran shi sun fi shi, sun tsere mashi. Wannan kai za ka yi ƙoƙari ka sanya mashi wannan a cikin zuciyar shi. Kada ka yadda ya jire ni a karan kanshi, domin idan ya jire ni a karan kanshi, ba abin da zai tsinana wa kanshi. Ko da yaushe za ka ga idan aka zo cikin taro cikin yara, zai dinga nokewa baya, zai tsaya, domin ya san in yayi magana za a gwale shi, kai yi shiru, ba kai ba ne, tafi kuwa mu ji shi don Allah. To haka har cikin aji idan ya tafi, za ka ga yaro ya san ma'aluma, ya san abin da malami ya tambaya aji, amma ba zai ansa ba, saboda an saba da rena shi a gida, da wulaƙanta shi, da tozarta shi a gaban kannan shi da yayyen shi. Don haka sai ya zama ɗabi'an ta zama. Don haka ba ran da zai zabura ya zama wani abu, ya zama ya cika, ya samu wani abu. A bayan ina ganin ana nuna mun cewa lokaci ya yi, a nan za mu dasa aya. Insha Allah a mako na gaba za mu ci gaba daga inda muka ɗora. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu da alkhairansa, ya shirya mana zuri'an mu, ya sanya mu cikin bayan shi nagari. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. A saurare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.